Mu ba mala'iku ba ne da za mu san duk wani motsin Safara'u, in ji Afakallahu. Daga Maje El Haji Hotoro. Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Ismaila Na Abba Afakallahu, ya mayar da martani ga masu cewa bai kamata a kama Safara'u da mai gidanta Mr. 442 ba. Ba mu ne muka ce a kama ta don ra'ayin kanmu ba, face sai don sun taka dokar jihar Kano, shi ne doka ta bayar da dama a kama su, kuma idan mun kama su 'yan sanda za mu miƙa wa su, su kuma su kammala bincike su gurfanar da su a gaban kotu da yanke musu hukunci daidai da laifin da suka aikata. A yayin da wakilin jaridar Sarauniya News ya tambaye shi shin kowace doka suka taka? Kundin tsarin mulkin jihar Kano ya tanadar da dokoki ga hukumar tace fina-finai da dole sai mawaƙi ya cika su sannan ya cancanci gudanar da ayyukansa a jihar. Safara'u da Mr. 442 ba su da rajista da wannan hukuma, sannan kuma suna gudanar da ayyukansu a wannan jiha, wanda ya ci karo da koyarwar addinin Musulunci da kuma cin karo da kyawawan al'adun jihar Kano. Sarauniya News, akwai wanda ya yi martani cewa sun ɓoye a jihar Kano, kawai dai ba ku son ku kama su ne. Afakallahu, mu ba mala'iku ba ne da za mu san duk wani motsi na Safara'u da Mr. 442 a jihar Kano da take da sama da mutum miliyan 10, a ce mun san duk inda suka shiga, ai wannan zance ne da bai kamata hankali ya ɗauka ba, kuma da suka tsorata ma suke ɓuya don kada mu kama su, ai wannan nasara ce a wajenmu, kuma mu dama ba burinmu dole sai mun kama su ba, ɓarnar da suke yaɗawa ce muke so su daina. Ya ce an tabbatar masa suna ɓoye a wani hotel, to kaga a matsayinsa na wanda yake rubuce-rubuce yana kiransu da tsinannu da kuma la'anannu, mai zai hana ya zo mu haɗa kai da shi ya ba mu bayanai inda suke mu kama su? Shin da rubutun da yake yi yana aibata su a duniya, da ya taimaka mana da bayanai mu kama su a gurfanar da su gaban kotu, wanne ya fi sauƙi? Sai batu kuma akan Ado Gwanja, shi ma fa Ado Gwanja tana sama tana dabo, domin dai a yanzu haka shi ma akwai lauya da ya kira ga gwamnatin jihar Kano da kuma hukumar Hisba. Kiran dai da lauyan ya yi shi ne cewa duk yadda za su yi su san yadda za su yi gwamnatin Kano haɗin gwiwa da hukumar Hisba, kar su ba Ado Gwanja ya saki wannan waƙa tashi mai suna Cas. Muddin suka bari Ado Gwanja ya saki wannan waƙa, to haƙiƙa ya ce za su garwaya a kotu, wato zai maka hukumar Hisba da gwamnatin Kano a jihar Kano saboda barin Ado Gwanja da sakin wannan waƙa mai suna Cas a bisa wasu dalilai da lauyan ya zayyana. Wannan shi ne karon farko da aka samu wani lauya ya fito ya kuma yi kira ga gwamnatin jihar Kano da kuma hukumar Hisba akan cewa su yi mai yiwuwa wajen dakatar da Ado Gwanja da sakin wannan waƙar, domin ya ce waƙar ba ta ɗauke da komi na alkhairi face kalaman batsa da kuma kalaman tunzura mata, musamman matan aure da suke cikin gida, waɗanda suke biyewa waƙar ta Ado Gwanja suna tiƙar rawa suna ɗaurawa a shafin nan na TikTok da Facebook da shauran shafuka irin su Instagram da shauransu. Kazalika lauyan ya ja kunne kannan ya yi barazana, wadda kuma ana gani barazanar ta yi tasiri a kafafen yaɗa zumunta da kuma yaɗa labarai baki ɗaya. Amma a shi nashi ɓangaren mawaƙi Ado Gwanja, a wata hira da aka samu tattaunawa da shi, mawaƙin ya ce ya ji wannan batu, amma shi abin da yake ba shi mamaki shine a matsayinsa na matashi ɗan ƙasa gwamnati bata ba shi aiki ba, sannan kuma gwamnati bata kula shi ba, kazalika babu wanda ya damu da shi. Shi da kansa ya tashi nasa yunƙurin har ya sama wa kansa sana'a wadda kowa ya sani sana'arsa waƙa. Tun yana yaro ɗan ƙanƙani ita ya sani kuma ita yake yi. Don haka Baya tunanin wani zai zo ya masa togaciya akan abin da ya koya tun yana ƙaraminsa. Kamar yadda lauyan shi ma a matsayinsa na lauya wanda yake aikinsa, ba wanda zai dakatar da shi akan aikinsa, shi ma kan ba wanda zai dakatar da shi akan waƙarsa, kowa ya sana'arsa ba tare da sa ido ba, kamar yadda Ado Gwanja ya yi martani a wata hira da aka yi.